To fa, a yau ni ma na yi mubaya'a, na ba da gari, ni ma na ce Malam Laminu ikon Allah. An yi wata tattaunawa da ɗan wasa Lamine Yamal, ya bayyana cewar tabbas masallaci wuri ne da mutane ke samun kwanciyar hankali. Ko da ce kai ba musulmi bane, idan ka ziyarci masallaci to zaka samu kwanciyar hankali, in ji ɗan wasa Lamine Yamal. Sannan ya ƙara da cewa amma ga mu musulmai mun fi samun kwanciyar hankali fiye da tunanin mutum, fiye da haka idan muka kasance a masallaci, in ji ɗan wasa Lamine Yamal. So gabaki ɗaya mu mun riga da mun sani masallaci wajen ibada ne ga Ubangiji, waje ne kuma na samun kwanciyar hankali, domin idan ka ziyarci masallaci ana so ka nutsu ne ka yi ibada yadda ya kamata. So ɗan wasa Lamine Yamal, wasu na tantama akan cewa wai shin shi musulmi ne ko kuma ba musulmi ba. So ni ina ganin cewa bai kamata a kawo zuwa yanzu ba ma, ya kamata a ce kowa ya riga da ya san cewa ɗan wasa Lamine Yamal musulmi ne dama. So amma wasu na ganin cewa wai har yanzu ko kuma ba su tabbatar da ingancin musuluncinsa ba ne ko kuma ya ne dai da sauransu. So ɗan wasa Lamine Yamal cikakken musulmi ne, kuma iyayensa ma 'yan ƙasar Morocco ne, kuma mun riga da mun sani 'yan ƙasar Morocco zan iya cewa ma population nasu musulmai ne baki ɗaya, mafi yawanci kenan. So iyayen wannan Lamine Yamal 'yan ƙasar Morocco ne, da mahaifinsa da kuma kakarsa 'yan ƙasar Morocco ne. So kun gani, cikakken musulmi ne ɗan wasa Lamine Yamal. Sannan kuma shine ɗan wasa na farko da aka samu a tawagar ƙasar Spain wanda ya fafata ma tawagar ƙasar Spain wasa yana da azumi a bakinsa, azumi kuma na watan Ramadan. So ina ganin tun a wancan lokacin ya kamata waɗanda ma ba su san cewa ɗan wasa Lamine Yamal musulmi bane ko kuma suke tantama kan musuluncin ɗan wasa Lamine Yamal su tabbatar tun a wancan lokacin. So magana ta gaskiya, na ji daɗin wannan kalaman na ɗan wasa Lamine Yamal, Malam Laminu ikon Allah, in ji masu faɗa. So ɗan wasa wannan Lamine Yamal, muna ci gaba da yi maka fatan nasara a rayuwanka na ƙwallon ƙafa. Sannan kuma akwai wani labari da ɗan wasa Lamine Yamal ya taimaki wasu marayu ne ko kuma dai da sauransu dai. Ban dai bibiyi labarin ma gaskiya, amma na ga mutane ɗaiɗaiku sun yi posting akan abun, wani taimako da ɗan wasa Lamine Yamal yayi. So magana ta gaskiya, muna yi wa ɗan wasa Lamine Yamal fatan nasara, kuma tabbas idan yana irin waɗannan abubuwan zai samu ci gaba fiye da yadda yake a yanzu a rayuwarsa na ƙwallon ƙafa. So muna yi wa ɗan wasa Lamine Yamal fatan nasara. Wannan shine, Allah ya samu dace.